Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 26. Abokina, ko zan iya sanin dalilinka na sadaukar min da Farida a baya? Saboda a lokacin na yi tunanin ka fi ni buƙatar ta. Sai daga baya kuma na fahimci ni ne nake da buƙatar Farida ba kai ba. Wannan ne yasa na zo gare ka ina roƙonka kamar yadda a wancan karon ka zo kana roƙona da mun magiya, nake son ka yi min halacci kamar yadda na yi tunanin na yi maka shi a baya. Ka dawo min da Farida, ni kuma na mayar maka da ƴar uwarka. Jijjiga kai Khalil ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa tare da lanƙwasar da murya ya ce, ka yi haƙuri abokina. Farida na da matuƙar girma da daraja, ta wuce mu dinga buga ta a tsakaninmu tamkar wata ƙwallo. Bai ba su damar sake magana ba, ya juya ya bar su nan tsaye yana ƙura ma bayansa ido cike da tsantsar takaici. Wallahi ba zai yiwu ba. Tilas ne ka bani matata ko da ta ƙarfin shari'a ne. Sai ya juyo ya shige mota game da fisgar motar ya bar layin a 160 yana tayar da ƙura. Ta jima tana lulayar kalmomin da ya ambata yanzu a ranta tana mamaki. Ta sake yunƙurawa domin sake maimaita su a harshen bakinta. Sai dai ɗif harshen nata ya gagara ambatar su kamar yadda suke zane can ƙasan ranta. Hafiz, don Allah ko zaka sake maimaita min abin da kace? Ban ji ba sosai. Ina so na je Katsina na gana da dangi da ƴan uwana. Kana so ka je Katsina? Ka gana da dangi da ƴan uwanka? Ta kuma maimaita wannan karan a daidai. Kai kuwa meye dalilin ka na wannan tafiyar? Me ka nema ka rasa a rayuwarka? Me mahaifinka ya gaza baka? Babu ko ɗaya, amma cikar kamala da ƙimata nake nema. Tunda na buɗe ido ku kawai nake gani a matsayin iyayena. Ban taɓa ganin wani ɗan uwanku ba, ballantana na san eh ni ma ɗaya nake da sauran yara. Sai sunan Katsina da nake ji a wurinku da sunan shine garinku. Amma daidai da rana ɗaya baku taɓa shiryawa ba kun je, ballantana ku tafi da mu. To duk me ya shafe ka da wannan? Kai dai ba ga ka ga uwarka da ubanka gabanka ba, ga kuma danginka. Ya shafe ni mana mom. Duk wani ɗa na gari ai yana alfahari da dangin uwa da ubansa. Ina mai roƙonki ki bani dama na je gare su. Idan ma wani issue ɗin ne tsakaninku ya sa kuka watsar da su tsawon shekaru, na tabbata ni idan na je ba za su watsar da ni ba. Wataƙila ma hakan ya zama sanadiyyar daidaituwar komai tsakaninku. Hafiz, Hafiz, ya ishe ka haka, kana neman wuce gona da iri. Idan mafarki kake to ya kamata ka farka hakan. Kuma ina umartan ka daga yanzu daga nan bana so ka sake ɗaga wannan magana idan har ba so kake rayuwar ka ni da kai ya ɓaci ba. I'm sorry mom, amma dai kam ba zan iya daina magana akan haka ba har sai lokacin da na samu abin da nake so. Sai ya miƙe soma ƙoƙarin barin wurin. Hafiz, babu shakka idan ka ci gaba da dagewa za ka biyo hanyar da za ka yi nadama da na sani a gaba. Baka taɓa haɗuwa da fushi ko ɓacin ran mahaifinku ba. Amma kwana biyun nan ina ganin alamar kamar kana buƙatar shiga cikin hukuncinsa. A shawarce zai fi kyau ka mai da hankali ga wani abun daban domin samun natsuwa, farin ciki da kwanciyar hankali tattare da kai da ma mu baki ɗaya. Duk akan me yayi tsanani haka? Takurawa wajen sanin dalili ma babban ƙalubale ne a gare ka. Ɗanki jarumi ne ya kuma shirya fuskantar duk wani ƙalubale akan hakan mom. Don haka kar ki damu. Sai ya kaɗa kai kawai ya ƙarasa ficewa. Ta haɗiye wani abu a maƙoshi tana mai jin wata zufa mai kauri tana karyo mata. Ƙarfe 9:30 ya samu mahaifin nasa lokacin yana zaune a sashensa yana shan damammiyar fura. Ya dai Hafiz, akawun ɗin naka ne ya ƙasa? Ya tambaya don dai ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Kuma abin da ya saba ma yaran kenan, dukkaninsu babu wanda ya san ya tashi ya nema gomansa, sai dai kawai su zo wurinsa ya musu full tank su ƙara gaba. Shi yasa idan banda bacci da kallon bal sai yawo wajen shaƙatawa. A'a Daddy, ba ma wannan ba ne. To menene? Dad, ina so ka bani dama na je Katsina na gaishe da iyayena. Idan na ce dama a nan ina nufin ka bani address ɗinsu. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Bai taɓa tunanin wani daga cikin iyalansa za su zo masa irin wannan maganan ba. Amma duk da haka sai ya ƙoƙarin wajen ɓoye duk wannan tashin hankalin. Me yasa kake son zuwa wurinsu bayan su ba su taɓa tunanin zuwa inda kake ba?
Ai Daddy, dama ni ya kamata na je ba su ba, kuma ma na ga lokaci yayi ne da zan san su, su ma su san ni, ko domin gudun ɓacin rana. Haka ne kuma. To amma ina so ka sani duk kusanci ko dangantakarka da su baka kai ni ba. Ban kuma yi yunƙurin zuwa wurinsa ba saboda wani babban dalili. To kai ma ina so ka cire wannan ƙudurin a ranka. Ka ci gaba da rayuwarka yadda ka fara. Tunda ina da tabbacin babu abin da ka nema ka rasa. Kai haƙuri Daddy, amma ina so ka bani damar zuwa. Ina ji a cikina komai zai zo ƙarshe silar zuwan nawa. Bana so na ce, ya daka masa tsawa. Ni kuma ina so da kafin ya rufe baki har ya iso inda yake ya ɗauke fuskarsa da mari. In case ko ka manta a gaban wa kake, bari na tuna maka. Mahaifinka ne wanda ya haife ka ya kuma ci gaba da ɗawainiya da kai har yanzun nan zaman da kake. Saboda haka ma ya zama dole ka bi umarnina. Idan ba haka ba komai yana iya faruwa da kai. Sha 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 kawai. Ya sunkuyar da kai kawai hannunsa dafe da kuncinsa yana mai jin zafi da raɗaɗi. Sai dai ba wai na marin da ya masa ba. A'a, na tabbacin gaskiyar abin da yasa ba sa son isa ga ƴan uwa da danginsu. Na kasancewar mahaifinsu cikin wannan hali na cuta, damfara da kuma yaudara. Tsawon shekaru sun kwashe a cikin dukiyar haram, dukiyar marainiyar. Sun ci sun sha, sun suturta jikinsu da kaya na alfarma, har ma su yi ɗagawa da kuɗin haram. Bai ji ko ɗigo a ransa na rauni ba game da abin da ya yi niyya, illa ma wani ƙwarin gwiwa da himma da ya dinga ji. Tashi ka bani wuri. Umarnin nasa ya shiga cikin dodon kunnuwansa. Bai kuma ɓata lokaci ba ya ja ƙafafuwansa ya bar masa sashin yana sake jin tsanarsa a ransa. Ɗakin ta shigo ta same sa tsaye yana zarya from one place to another. Zufa na karyo masa duk da na'urar sanyi da ke aiki. Wai me yake faruwa ne? Me yake shirin faruwa da ni ne? Me yasa duk wata matsala da shirin ɓallewar liƙina yake tasowa daga ƴaƴana wanda na hidimta mawa nake shan wahala kullum saboda su? Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Kada ɓacin rai ya sanya ka saka kanka damuwa. Yayi saurin haɗiye maganar tasa sakamakon ankarar da shi da tayi katoɓarar da yake shirin yi. Haka ne ya bata dama, ita kuma ta matso gare sa ta kama shi ta zaunar da shi a kujerar da yake, ta janyo robar ruwa ta gani a gefe ta tsiyaya masa. Alhaji, dan Allah ka natsu, duk wata hayaniya da hargagi da kake ka daina, kayi haƙuri saboda gudun abin da ka je ya dawo. So kike na zuba ido na kalle su su ci gaba da cin karensu babu babbaka kenan? In kwashe shekara da shekaru ina gini tare da masa ban ruwa da bashi kariya daga duk wani abun cutarwa, sai yau kaɗai ƴaƴana na cikina su nemi zubar da shi kuma na zuba ido na ƙyale su? To meye amfanin tayar da hankalin naka tunda kai dai ka tabbatar da ba za su iya ba? Waɗanda suka fi su ma sun buga sun ƙyale ba su samu wata riba ba. Ni a ganina ka ba Hafiz dama yayi abin da ya ce, amma ka tanadi makami da gamsassun kalaman da za ka yi amfani da su idan ma wani abu ya taso silar hakan. Ballantana ma bana tunanin faruwar wani abu tunda dai babu wani hujja ko makama da za a tuhume ka. Amma hana su zai iya janyo wata babbar damuwa. Ɗaya daga ciki ita ce bincike da zai yi ya gano dalilin da yasa baka so su je wurin danginka. A nan kuma babu wata hujja da zaka masa amfani da ita wurin kare. Wai ko dai ke ce kike saka yaran nan a hanya suke bijiro min da waɗannan? Ni kuma meye riba ta idan na sanya su? Oho dai, kuma ina so ki sani idan ma ke ce kike saka su, ki gaggauta canza musu tunani dan zan iya zama gidan nan ko da babu kowa ne, matuƙar kowa na gidan nan zai zamo barazana a gare ni. Kin fi kowa sani kuma bana zama wuri ɗaya da duk wata barazana sai na kawar da ita. Hafiz tun da ya isa ɗaki ya murzake ya haye gado ya kwanta. Ƙoƙari yake ga ya samu ma kansa mafita, amma duk wata ƙofa ta tunaninsa a toshe take. Mila sunanta ya faɗo a ransa. Tabbas ya kamata na ziyarci Mila, wataƙila ita ba za ta rasa samo min hanyar da ya kamata na bi ba. To amma wannan karan ta yaya zan bi na je wurin nata? Ya tashi tsaye yana zagaye ɗakin da nufin samo wata hanyar da ya kamata ya bi. Sai dai bai samo kowacce ba face wacce ya bi daga farko. Da ya ga ya kasa samo wata ɗin sai ya haƙura kawai ya amince zai sake bin wancan ta farko, duk da tunanin da yake na bai san me ya faru ba bayan farkawar masu gadon. Shin sun ɗauki mataki akan hakan ko kuwa dai? Ya dai tabbatar ma kansa ko ma meye shi dai zai yi kasada ya sake jarraba hanyar Ko ya samu abin da yake so ko akasin haka. Tunda ya koma gida yake tunanin hanyar da zai kuma bi wajen ganin matarsa ta dawo gare sa. Yayi tunanin hukuma, sai kuma ya tuna yanayin ƙasar mu yanzu da ta zama babu mai gaskiya sai mai naira. Matuƙar kana da abin hannunka, to ko baka da gaskiya kai ne a gaba. To ballantana ma kuma mutum kamar Khalil. Yayi imani sai dai kawai ya sha wahala, amma ba lallai ya samu abin da yake so ba. Yayi tunanin bi ta wurin iyayensa, ya tuna yadda suka yi da Abi akan Suhaila da kunya yanzu kuma ya je musu da wannan zance. Shawarar da ya yanke daga ƙarshe ce yayi na'am da ita, ya kuma shirya binta ko Allah zai sa a dace. Ba tare da sanya ba kuma ya fara da zuwa ga Suhaila. Tana kwance tana barcinta abinta ya shiga. Tsaye yana kallon ta tana bacci hankalinta kwance, har ya sa hannu da niyyar tashin ta, ko mai ya tuna kuma sai ya fasa, ya juyo baki ɗaya ya bar ɗakin. Tsawon awa 1.5 yana zaune kafin ta fito cikin shirinta. A gaggauce take ta faɗa kicin, shi yasa bata wani lura da kasancewarsa a wurin ba, kuma dai ta lura yana sai kawai ta wuce kicin. Mintuna kaɗan ba masu yawa ba ta fito da kwaf ɗin shayi a hannunta. Still ta zo ta wuce ta gabansa za ta koma ciki ya dakatar da ita. Suhaila ta tsaya cak tana mai juyowa ta dasa masa idanuwa. Amma ina tunanin ba zaman banza nake a wurin nan ba ko? Tsawon awanni 2 nake zaune nan ina jiran ki, shine kuma zaki dawo ki wuce? Bani da masaniya. Ok, na sanar da ke yanzu, sai ki samu wuri ki zauna, magana nake so muyi. Zaka iya sauri kayi abin da ya kawo ka, saura kaɗan time ɗin da zan kalli series film ya doka kuma bana so na yi missing. Kar ki damu, nima ina da abin yi. Akan zamantakewar mu ne nake ganin na samo mana mafita. Kamar yadda kika sani, ni ba wai ina son ki ba ne tun fil azal. Kawai na amince da auren mu ne domin farin cikin abokina, ke kuma da kike so na a baya. Yanzu na tabbata babu shi a ranki, ko ma akwai shi, na tabbata duk ranar da iyayenki suka samu dama ba za su bar mu mu ci gaba da zama tare ba. Wannan yasa na yi tunani na ga ya kamata mu sama ma kanmu mafita tun wuri. Zaman mu tare ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina so Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Ma'ana zan mayar da ke ga ɗan uwanki don shine kaɗai zai iya zama da ke. Ni kuma ya dawo min da matata mu ci gaba da zaman mu ƙwarya ta bi ƙwarya. Zan yi farin ciki da hakan. Zan sanar da iyayenku, ke kuma idan aka tambaye ki ina so ki tabbatar da ke ma kin gaji da zama da ni, kina son komawa ga ɗan uwanki. Ta kuma ina jiran ka, ta faɗa sannan ta kuma ci gaba da tafiya. Ɗaci-ɗacin ɓacin rai ya soma gauraye masa baki game da sassan jiki. Ai kuwa da sassarfa ya miƙe shi ma ya bar ɗakin yana mai jin kamar ya tashi sama ya je ya dawo da Faridarsa. Gidan su Khalil ya nufa ba kuma tare da ɓata lokaci ba masu gadi suka buɗe masa. Ya gama daidaita wa motar matsuguni sannan ya fito ya nufi cikin gidan. Ka gaggauta shiryawa ka tafi Katsina ko da baka san inda zaka nufa ba. Idan kuma ba haka ba lokaci zai ƙure maka, za kuma ka yi dana sani marar amfani. Cikin rashin fahimtar inda zantuttukan nata suka dosa ya kalle ta ya ce, me kike nufi da lokaci zai ƙure mu? Zan kuma yi nadama. Idan baka gaggauta yin abin da ya dace ba tabbas Daddy zai yi abin da yake ganin ya dace da kai. Kada kuma ka tsammaci naka hukuncin zai zo iri ɗaya da nawa. Kai ko da ma ya zo ina da tabbacin ya riga ya sha gaban ka. Tunda a lokacin baka da sauran abin yi kuma, kamar dai yadda na kasance a yanzu. Cikin gamsuwa ya shiga jijjiga mata kai. Na fahimce ki, amma ina so ki gaya min wani abu ko da ƙanƙani ne wanda zai taimake ni ga tafiyata. Lokacin da muka baro Katsina ina ƙanƙanuwa sosai. Ba zan iya tuna kowa ba. Sai dai a kawai abin da na sani shine a cikin garin na Katsina muke, ba garuruwan da ke zagaye da ita ba. Yes, ya ce da ƙarfi yana dukan iska. Insha Allah na yi alƙawarin zan yi duk yanda zan yi na sadu da su, na kuma gudanar da abin da ya kai ni. Allah ya baka amsa. What about that guy? Last time ba su ɗauki wani mataki ba akan abin da ya bugar da su? Ina ga da sun ɗauki mataki ba za ka sake samun wannan damar ba. Bayan sun farka kowa ya shiga mamakin baccin da yayi. Duk da su ɗin ƴan hannu ne amma ba su kawo komai ba a ransu. Musamman da suka duba suka ga ina nan babu abin da ya faru. Na barki lafiya. Shin babu sunan Khalil har yanzu a lissafin naka? Kar ki ɗaga hankalinki sister. Kin bayar da gudunmawa, insha Allah da zarar mun ci nasara ke ma taki buƙatar za ta biya.
Idanuwanta na kan rubutun littafin gabanta, ta ɗan saki wani kyakkyawan murmushi wanda ba kowa ba ne zai gane sai idan ka lura sosai. Ta ɗago fuskarta da nufin sake masa godiya, sai dai babu shi sai ƙamshin turarensa, da alamu dai ya zuba abinsa. Babu ko tantama ta ji daɗin maganganun nasa da ya faɗa. A ranta ta shiga kwatanta yiwuwar abin da ya ce ɗin.